الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. To 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To yau mun haɗu a wannan muhalli ne don tunawa da shahidanmu a ranar da muke kira da ranar shuhada. A yau mu shuhada mun daɗe muna bikinsa tun wata waƙiya da ta auku a Katsina wadda ta yi sanadiyan shahadar Malam Abubakar Modomawa a lokacin 1990 daidai wa daida ne. Kuma in muka bi ƙidayan miladiya, wannan yana nufin kenan a yau muna bikin na wajen na 26 kenan a jere. To wani lokaci sai zama bikin nan mun lura ya faɗo daidai lokacin Rajab, sai kuma ya zama muka juya da shi ya koma Rajab ɗin, don a wata rana sai ya zama mun yi daidai bikin ya dace da kuma ranar shahadar Imam Musa Alkazim. Don haka ne ma sai muka mai da bikin ya koma daidai lokacin tunawa da shahadar Imam Musa Alkazim. Da shahadar Imam Musa Alkazim ta faɗo ranar 25 ne ga watan Rajab. To kuma da yake ko da lokaci mukan nemi ƙarshen mako ne, Asabar ko Lahadi, don sauƙaƙe mu mutane zuwa irin wannan taro. To mukan yi irin waɗannan bukukuwa ne a ranar Asabar ko Lahadi wanda ya kusa da 25 ga watan Rajab ɗin. A bara sai 25 ga Rajab ɗin ta yi daidai da ranar Asabar, saboda haka sai ta zama mana daidai da ranar shahadar Imam Kazim. Kuma sai ya zama zantukan da muka yi a wannan lokacin ya shafi shahadar Imam Musa Alkazim alaihi salam da kuma wani ɓangare dangane da shahidanmu. Don haka ma a bara na daɗe ina magana, na yi sama da awa 2 ina tsaya nan. To bana sai ya zama na ainihin 25 ga wata mu a nan ya faɗo, ko in ce 25 ga wata ta faɗo mu a murmu ranar Laraba ne da ta wuce. Saboda haka ran Laraba muka yi zaman tunawa da shahadar Imam Musa Alkazim alaihi salam, wanda muna iya cewa har yanzu ma muna tuna shahadar tasa. Wanda kuma sai zama mu yau 28 ne ga Rajab, wanda ainihin jiya ma mun zaman tunawa da ranar aiko manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi. Don haka waɗansu munasabobi ƙarshen Rajab sun haɗu a daidai wannan lokaci daban-daban, da shahadar Imam Musa Alkazim alaihi salam, da kuma ranar Mab'ath ran 27, wanda har wala yau da yawa sukan tuna shi a ranar Mi'raji. Har wala yau duk ba mu yi ba tun da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya mi'rajoji da yawa, kuma ihtimalin ɗaya daga cikin mi'rajojin zai kasance ya auku ne a daren 27. To da kuma yanzu daga ƙasa za a juya. Da kuma yanzu ainihin ranar shuhada. To, da yake ranar shuhada nakan ɗauki wasu janibobi daban-daban in taɓa. Dangane da shahadar Imam Musa Alkazim ba bukatan in taɓo wannan, ganin cewa mun zama na musamman saboda haka nan a ranar Laraban da ta wuce.
Sai dai mai yiwa a cikin magana ta in ɗan yago wani ɓangare kaɗan da ya shafi shahadar Imam Musa Alkazim, cewa shahada ainihin karama ce daga wajen Allah Ta'ala, wanda yake karrama wanda ya so da shi. Kuma shi shahidi ba yana wani laifi ne ba illa ya ce Ubangijinsa Allah ne. Don Imam Musa Alkazim ramzi ne na irin yadda ake kai hari a kashe bawan Allah saboda shi bawan Allah ne. Don shi Imam Musa Alkazim mutum ne da ya shagalta da yawan ibadodi, baya wani aiki banda ibada. Amma duk da haka su makiya sai suka gan shi a matsayin haɗari, cewa tun da jama'a na zuwa gare shi kuma suna ɗiban ilimi a wurinsa, suna ɗaukan kyakkyawan misali na yadda za su rayu su tsira duniyansu da lahiransu a wurinsa, to su kuma mahukumta sai suka ga cewa wannan haɗari ne gare su, ya kamata ya zama ba ma wani alami na addini samsam. In ma akwai wani alamin addini, sai dai a ce sarki ne wanda yake da cikakken iko na siyasa, har wala yau shi ne wasilan mutane ya zuwa ga lahira, in zai iya kai su ga lahira. Don haka ne ma suka nemi wanda zai kawo musu labaruka na ƙarya dangane da Imam Kazim don su fake da wannan don su kama shi. Kuma yalai suka fake da wa'annan labarukan ƙarya suka kama shi, suka je suka tsare shi. Kuma a tsare shi da aka yi, aka lura cewa yawan ibadodinsa yake, yana azumi da rana, yana raya dare, yana yawan sallah da karatun Alkur'ani da addu'a. Har 'yan riƙen asiri suka saurari addu'o'insa, suka ji cewa ko so ɗaya ba su ji shi yana yin addu'a a kan halifan zamanin ba ko gwamnan lokacin ba, kawai yana neman gafaran Allah Ta'ala ne gare shi da muminai. Amma duk da haka halifa bai ƙyale shi ba. In ya ce wannan ya kashe shi ya ƙi, ya kai wajen wannan ya ce ya kashe shi ya ƙi, ya kai wajen wannan ya kashe shi ya ƙi. Kamar gwamnan Basara ya ƙi ya kashe shi, ya tura ma wani wazirinsa ya ƙi, ya tura ma wani wazirin shi ma ya ƙi. Ƙarshe ya tura shi ga wanda zai aikata masa, wani Bayahude mai suna Sindi bin Shahik, wanda ainihin shi ne ya ba shi guba a dabinon da ya ci a yayin buɗe baki, ya zama shi ne sanadiyan shahadarsa. To Imam Musa alayhi salam, an ce a cikin tsare shi da ake yi, akwai lokacin da ya shiga gidan kurkuku, sai ya samu wayansu daga cikin muminai a tsare. Ganin ya shigo suka ce, "Ya ɗan manzo Allah, roƙa mana Allah mu fita daga wannan ƙangi da muke a ciki." Sai ya ce da su, Harun, wanda ke shine halifa a lokacin, wanda ake ce Harun Rashid, ya ce Harun yana da matsayi a gidan wuta wanda ba zai same shi ba sai da azabta kuɗin nan da yake. Ku kuma kuna da matsayi a aljanna wanda ba za ku same shi ba sai da dauriyan wannan masiban da aka samu ku. Amma in kun so zan muku addu'a ku fita. Sai suka ce, "Ya dan manzo Allah, gara mu daure." To kun gani kenan, inna sa'aykum la shatta, ayyukanku daban-daban. Wasu suna aiki, kowa na aiki ne domin inda zai tafi, domin makomansa. La mahalata mumini zai aiki ne wanda zai ahala shi zuwa ga matsayinsa gobe kiyama. Haka kuma fajiri, fasiki, wanda zai zama makomansa wuta, shi kuma zai aikin da zai ahala shi ne ya zuwa matsayinsa a wuta. Kuma waɗannan haka na al'amuran suke. Kuma a cikin wata wasiƙa da wani daga cikin 'ya'yan gidan manzo Allah da ya rubuta ma ɗan uwansa, yana masa jajen munasaban Ashura, yake ce masa, ka sani cewa Allah Ta'ala ya tsara cewa ko duk inda mumini yake, to sai ya jarabce shi. Saboda haka ko da mumini ya hau tsororuwan dutse ko ya shiga ƙungurmin daji ya zauna shi kaɗai, to sai Allah Ta'ala ya tura masa kafiri ko munafiki ya azabta shi, ya cutar da shi. Wato kenan in dai har za ka sami daraja, to dole ne a jaraba ka, Dole ne a jarabawa nan kuma da masa'ib ne. Don haka ne ma sai ya zama in mutum ya karanta tarihin iyalan gidan Annabi sai ga rayuwar kenan tasu, wahala bayan wahala, sannan ƙarshe shahada. Dubi yadda ainihin rayuwar Imam Musa Alkazim ta kasance, har ana mashi laƙabi da sahibu salasil, mabucin sarƙoƙi, saboda an ɗaɗɗaura ƙafafun, a ɗaɗɗaura hannuwan, a sa shi a kuma an mashi laƙabi da ma'abocin kurkuku. An ce an sa shi cikin gidajen kurkuku daban-daban, har da wanda baya ganin haske samsam, har da ɗaki ƙarƙashin ƙasa. Kuma tare da haka nan kuma shi yana da dauriyan gaske da haɗe duk abin da aka yi masa. Don haka ne ma har ya sami laƙabin Alkazim, Kazimul Gaiz, mai haɗe fushi, mai haɗa baƙin ciki, da abin da aka gama ya daure ya haɗe, ya alkhairi ga waɗanda suka cuta masa. To sai maka gani kenan. Saboda haka ainihin ɗaukan ranar shahadan Imam Musa Alkazim ta zama daidai lokacin da muke tunawa da shahidanmu, lokaci ne da ya dace ainihin. To wannan karan a wannan shekara daga bara zuwa bana, bayan mun yi yau mu shahada na bara zuwa bana, to an sami shahidai da yawan gaske. An sami waƙoƙi guda biyu, da waƙen Kudus a nan Zaria da waƙen Ashura a Potiskum, wanda ya ba da shahidai sama da 60. Wanda yake a tarihi ba mu sami wani lokaci da aka samu wannan ba a lokaci mai tsawo. Kuma wani lokaci nakan taɓo irin waƙoƙin koyaya, amma da yake yanzu wannan karon waƙoƙin sun mana tsawo, zan taɓe su a gurguje. Kowa kuma insha Allahu azim ranar Kudus na nan tafe, wanda za mu tuna da shahidan Kudus. Kuma ranar 25 ga watan Julai yana nan, wanda bil akhas za mu aje shi a matsayin tunawa da ranar Kudus ɗin Zaria, wanda ya dace da 25 ga watan Julai. Shi zai kasance kowane 25 ga watan Julai in insha Allah za mu yi biki na musamman, ba ma ranar ba kawai, har ma makon guda, har ma a wannan mai zuwa insha Allah akwai wanda suka yi mana alƙawarin daga ƙasashe daban-daban za su halarta don raya wannan munasaba ɗin. To wani abu da nake faɗi na ambata shi jiya, na ce ni ban san me ya haɗa azzalumai da waɗannan watanni masu tsarki ba, watan Rajab da Sha'aban da Ramadan. Mun kiyaye duk lokacin da suka kama sai mu ji suna ƙulle-ƙullen bala'i. Da kamar zaki ce ko shi shedan yakan zautu ne, yakan damu ne in Rajab ya kama, domin waɗannan watanni a wurin mu kuma watanni ne masu daraja, watannin ibada ne, watannin komawa ga Allah ne. Watan Rajab kamar da ya zo a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa Rajab watan Allah ne, Sha'ban in ji manzo Allah ce shi kuma nasa watan ne, ya ce kuma Ramadan kuma watan al'ummarsa. Wa'annan watanni ne da ake nunnunka nada, musamman Rajab shi kuma sai ya zama shi kuma yana da cikin watanni huɗu haramtattu, wanda shi daban yake a cikin haramtattun, don sauran haramtattun watanni sun zo a jere ne, Zulqa'ada, Zulhijja, Al-Muharram. To amma shi Rajab sai ya zo a bauɗe shi kadai, wato ma'ana shi a ciki an haramta yaƙi, kuma aiki a ciki ana nunnan kaladansa. Sannan kuma wata ne na tuba ya zuwa ga Allah, watan karɓan tuba ne, wata ne mai ɗauke da ayyuka daban-daban na salloli da addu'o'i da azumomi da karatuttuka da sauransu, wanda suke kusanta mutum ya zuwa ga Allah ta'ala. To haka ma Sha'ban, wanda aka ruwaito shi ma ayyuka daban-daban, daga ciki akwai munajatin Sha'baniya ɗin nan na Amirul Mu'minin, da ayyuka daban-daban na kusanci ya zuwa ga Allah. Sai kuma Ramadan, wanda shi kuma Allah ta'ala ya fararta azumi a ciki, ya kuma sa dararensa na da daraja kamar yadda yinnansa yake da, ya sa kuma su darare suna da tsarki a ciki, ya kuma sa Lailatul Qadr a cikinsa, khairun min alfi shahr, wanda mala'iku da ruhu ke sauka a wannan dare da al'amarin Ubangiji. Ya sa darare da dararen Ramadan da yinnansa darare ne masu darajar gaske, ana nunnunka ladan ayyuka, ana 'yanta bayi kowace rana adadi mai yawa. Sannan duk juma'a kuma a yanta adadin abin da aka yanta a duk juma'a.
Sannan kuma in Lailatul Qadr ya zo a nunnunka abin da aka yanta tun farko, sannan daren ƙarshe ma a yanta duk adadin da aka yanta tun daga farkon Ramadan har ya zuwa ƙarshe in bai na Lailatul Qadr. To haka nan haka nan. To sai muka lura kuma wayannan watanni masu tsarki da lokacin da muka koma ya zuwa ga Allah kenan da magiya da neman kusanci ya zuwa gare shi, mu kuma sai muga ko duk lokacin kuma da suka kama a lokacin su kuma makiya suke neman su kawo mana hari. Ba zan manta ba, hata waƙen Sokoto wanda aka kama su Malam Kasim, shi ma ya dace da Rajab ne, don yana nan ma ainihin muka sa irin kwanan Rajab bisa istimi, muna ba mu san ko za a ga wata. Bayan da ya koma Sokoto ya bugo ya ce an tabbata sami tabbacin ganin wata. To ba jima ba, Rajab bai wuce 7 ba sai aka kama su. To haka nan ko duk lokacin da Rajab ya kama sai mu ji suna ta wani shirye-shirye, daga nan kuma sai su ƙara ƙaimi a Sha'aban, sai su kuma ƙara a Ramadan. To sai zama a lokaci guda watan neman kusanci ga Allah, lokacin da kuma da koko azzalumai su kuma sukan ta ƙara ƙaimi. Ban san dai dalili ba, amma dai abin da muka lura da shi kenan. To ba watan Rajab na bara, to sai muka ji sun irin yadda suka saba don sun ba da shirye-shirye, sun ba da za su auka mana, za su yi kaza, za su yi kaza, za su yi kaza. Duk dai muna tafe da shirin. Har ma a ran da muka yi daren nisfi Sha'aban na ambata mana cewa da mun yi ranar Sha'aban da daddare, na ambata mana cewa ga shirin da muka ji suna yi, ainihin kwangilan nan da Amerika ta ba wani kamfani mai kisan kai mai suna Patrick William, wani Bayahude ɗan asalin Ingila mai zaune a Amerika wanda yake da kamfanin kisan kai. An turo shi da nufin aiwatar da kisa, kuma an ba shi dama yana iya amfani da duk jami'an tsaron ƙasar nan, soja ko 'yan sanda ko masu aikin tsaro wanda ba su sa uniform, duk kowanne yana iya aiki da kowanne ga dama. To na ina faɗin wannan bayan da muka yi addu'a muka tashi, ashe sun riga ma sun zo. Su turawan nan da aka ce sun zo za su binciki, turawan Amerika da suka zo da za su binciko 'yan matan Chibok, to su suka zo nan Zaria. Rannan daren nisfi Sha'ban din muna zaune, ashe su suna nan sun yi kwantan bauna a hanya in za mu koma gida. To kuma muna addu'a, cikin addu'o'inmu mun yi tawassuli rannan daidai lokacin da muka kawo sahibul asr wa zaman, sai aka shiga ruwa, sai ruwa ya shiga saukowa. Kuma da muka kama hanya daidai inda suka yi kwantan ɓaunan sai aka zubo ruwa kamar da bakin ƙwarya, sai muka wuce. To shikenan sai suka ga gashi abu bai musu ba, gashi sun yi kwantan ɓauna, gashi mun zo mun wuce, ko harbi ba su yi ba. To sai suka bi mu gida. Cikin tsakan dare sai ga su zo ka gab da 12 dare, saboda kowa komai a unguwar akwai ƙofofi, akan rurrufe su da wuri. Tun ƙarfe 9 ake rufe ƙofofin, amma akan bar ƙofa ɗaya bayan 12 dare sai a rufe shi, kamar yadda ya zama sauran unguwanni da yawa haka suke yi. Haka mun ma mun koya daga wata unguwa ne, wayansu unguwanni a nan Zaria. To shikenan sai ga su sun zo gab da 12 suka shigo da niƙabi, sojoji da niƙabi da kuma safan hannu. Mun fahimci sun rufe fuskansu ne don kar a ga launinsu, don ga dukan alam fararen fata ne. Amma ana cikin magana akwai wanda ya ɗaga da shi baƙin mutum ne yana waya, kuma har da waɗansu akwai manyansu da suke cikin mota wadda take rufaffiya mai tint, ba a iya gane waye a ciki. To kuma dai Allah ta'ala ya jefa musu razani sakamakon kabbarbari da aka riƙa yi, sai kuma suka fita. Wannan bai yiwu ba, sai zama kashe gari da muka zo nan ranar 16 ga watan Sha'ban da safe, ran da aka yi faretin Harisawa, shi kuma sai na bayyana irin shirin da suka yi da yadda abin ya sami ya zama ba su iya cimma burinsu ba. To sai Ramadan ya zo, muna tafsiri. To tun ba muka fara tafsiri har muka gama, kullum suna ambush ne akan hanya, akan ko za mu zo tafsiri ko za mu koma. Har ma akwai da muka bi ta nan ta wajen dogon yaro ɗin nan, wani ya magana aka ji shi yana cewa yawa ko zan daidai inda za a yi harbin shi. Dan daidai nan kuma mun hawo kan titin nan sun riga sun aje wanda zai harbi din. Kuma lalle iyalai ko mun ma ga mai harbin, mun ga su sun yi haka da bindiga, amma dai mun wuce. Amma ina kallon cewa me suke ne haka.
Daga baya suka ga mun wuce mun shiga, suka haka nan muka yi ta tayi da su wajen komawa ko wajen dawowa. To haka nan dai har dai ƙarshen Ramadan, Laraban ƙarshe, sai suka shirya sa bama bamai, suka yi kuma hankoran kashe mutane daban-daban. Daga cikin wanda suka yi niyyar kashewa a rana akwai Janar Muhammadu Buhari, ɗan takarar shugaban ƙasa a lokacin, da kuma Shehu Ɗahiru Bauchi, to da ni kuma ɗan ƙaramin su. Abinda suka yi niyya shine rannan zai zama labarun duniya, za a ce an kashe tsohon shugaban ƙasar Najeriya kuma janar ɗin soja, Janar Muhammadu Buhari. Boko Haram sun mashi kwantan ɓauna sun kashe shi, kuma an kashe wani babban shehi, Sheikh Ɗahiru Bauchi. Sai kuma ce akwai kuma ɗan ƙaramin shehi a Zaria, shi ma rannan Boko Haram shi ma dai sun ɗan kashe shi. To kuma yanayi sun tada bama-bamai na Janar Muhammadu Buhari, bam ɗin ya tashi kafin ya iso, ya kashe mutum sama da 80 a nan take. Daga baya mun san wasu sun cika, amma ba hayo ba mu san adadi ba, don ba wani bayani. Sun zandanin suka sa dokan hana fita na awa 24. Kuma shi kuma na Shehu Ɗahiru Bauchi, shi kuma sai ya tashi bayan ya wuce, shi ma ya kashe mutane da dama. To ni wannan ya faru da safe ne kafin a zuhur. Ni kuma bayan la'asar nukan zo tafsiri. Sai wasu daga cikin wanda suke da masaniya suka ce man lalle hanyar da nake biyowa in canza hanya, don nima akwai nawa bam ɗin. Saboda haka sai na biyo ta wata hanya, sai gani a Husainiya. To sai ne bayanin cewa lalle bama baman nan ba wani waɗanda suka sa bama baman nan sun tona kansu asiri. Domin menene na sanya kafiyu a ce ba fita in ba ko ka sa bam ɗin ba? Hukuma ta sa kafiyu, tana so ta ce wani ne ya sa bam ɗin, amma ita ta sa dokan hana fita. To me ma'anan hana dokan fita? An kashe mutane da dama, wasu an ji masu rauni, kai kana zaune a gida an ce ba za ka fita ba, baka san naka ya an kashe shi ne ko yana asibiti ne, ba halin ka sani, kuma an ce ba a fita. To me ma'anan wannan fitan muta? Kuma daidai lokaci ana gab da sallah, mutane cike suke da kasuwanni suna cefanen sallah. Wannan yana nufin fitan mutane ne ya janyo ba ya tashi ne. Wannan bayani a wani lokacin na ce to gobe Alhamis za mu rufe tafsiri a nan, in mu ma nan ba a sa ban ba a Zariya aka hana fita. Suka za ce to ya fa sani. Kuma da muka tashi muka bi ta inda suka sa bam ɗaya, amma sun tashi. To wannan ya zauta su ƙwarai, gashi duk bukatunsu ba su biya ba, ɗan ƙaramin shehin nan da suke so su kashe bai kasu ba. To ranar Alhamis koyale muka zo muka rufe tafsiri, ranar 27 ne ga watan Ramadan. To sai ranar 28 ga watan Ramadan, ranar Juma'a, ranar aka yi Kudus. To ranar da safe, don wannan lalle ba shi a cikin ajanda ɗinsu, ba shi a cikin shirin, don in sun yi shiri muna sani. Ba sani ba sabo suka ne cewa kawai a zo ne kawai a yi ba sani ba sabo a buɗe wuta kawai. Aka turo sojoji irin masu kashe-kashen nan, aka ce sun yi awa 7 suna tuƙi ba tare da tsayawa ba. Wanda yake nufin ba daga Abuja suka zo ba kenan. Tun daga Abuja kana tuƙi ba tsayawa, in ka yi tsanani inda gosulo awa 4 ya ishe ka, don in ba ka uku har biyu ma in dai ba komi, in dai da ke masu sojoji da suka sa jiniya awa 3 ya ishe su zo na kai awa ƙasa da aka nan ba su. Don mun taɓa tashi nan bayan isha, kamar dandanan sai muka ga mun isa Abuja ƙarfe cikin awa 2, sai muka lura cewa ba wani abu ke sawa a daɗe ba tafi ba illa cunkoson ababen hawa. Amma da daddare ne lokacin ba sa fara sa checkpoint ba, nan da nan ka isa. To sai aka ce mana sun awa 7 cur suna tuƙi ba tsayawa don su iso Zaria su sami muzahara. Sai suka iso gaban muzaharan ya ƙare, sai jelansa suka samu, suna zuwa ba wani ƙaƙƙautawa kawai suka buɗe wuta, suka yi ta harbi, suka kakkama waɗansu.
Dogon bayanin wannan insha Allah sai lokacin da muka zo munasaban tunawa da ainihin wannan waƙen aji, don wannan lokaci ba zai bani dama in ambaci abin da suka yi ba, amma sun bayyana ne a daidai inda ya fi zama ainihin cibiyan kasuwanci a Zaria, wajajen PZ ɗin nan da Park Road. To a nan ne suka da Rivers Road, a nan suka yi ta wuta. Ya shafi bankuna da kantuna daban-daban da motocin mutane. Dole nan wayansu daga cikin manajojin bankuna da suka zo suna man jaje sun ce su ba su bar banki ba nan sai 11 dare. Kuma da yawa duk sun kwankwanta ne a kantunan su, ba su fita ba sai dare, wasu ma nan suka kwana. Har ma akwai waɗanda suka ba 'yan uwa mafaka a kantunan su, ba su fita ba sai can dare bayan da sojoji suka janye. Kuma har ya zuwa yanzu akwai shaida na harsasai a ƙofofin kantuna, akwai inda kuma ainihin harsashi ya riƙa shiga har cikin ofishin mutane da bankuna. Don wani manaja ke ce ma kwankwantawa suka yi saboda harsashi ya shiga cikin bankinsu. Suka yi ta harbi, sun farfasa motoci da dama, kuma sun karkashe mutane da dama. Sannan sun kama ba'arin 'yan uwa suka tafi da su barikin soja. Bilhassil ma wanda suka fara harbi lokacin da suka suna jini aka ce masu zo su wuce, shi wanda ke kwamandan su wani mai suna Samuwar Oku, sai ya ce a kira mashi shi kwamandan masu ba da hannu din, Harisan da yake ba da hannu din. Aka kira shi, ya sa hannu ya ɗauki bindigan odali ɗin sai ya harbe shi a ƙafa. Ya ce ku sa man shi a mota, sai zan je bariki ni da kaina zan kashe shi. Kuma abin da yake sannan daga nan suka shiga harbe-harbe, su kama wasu su wurga a mota, wanda suka ga ya cika su wurgar da shi, kamar yadda hotuna suka nuna da ciki har da na bidiyo. To haka nan suka kama mutane daban-daban jimla. Bayan sun kammala abin da suke yi a rannan, sun kashe da daman gaske wanda suka bar gawansu a nan. Akwai kuma da suka aka ɗauka daga baya suka cika, amma ba mu ji labarin waɗanda suka ɗauka ba. Don akwai yaro na Mahmudu da suka harba lokacin da ya ji an ce an kama ainihin 'ya'yan gidansu, an kama Ahmad da Hamid da Ali. To sai ga kawai shi ma bari ya je a kama shi, shi sai suka harbe shi. Sai aka ɗauke shi, jininsa ya tsiyaye a nan Husaini, ana ƙoƙarin aka yi asibiti, sun hana ma hanya zuwa asibiti ɗin. Jininsa tsiyaye ya kai ga shi kenan ya bar duniya ɗin. To sannan kuma waɗanda suka kama shi duk sun harbe su kafin su kama su, sai sun harbe su a ƙafa. Sannan da suka kai su barikin soja suka dinga azabtawa. Shi yaro na Ali wanda shi suka harba a ƙafa, sai suka dinga taka kafan, sai da suka dagargaza kafan dama ne, sai da suka kwankwatsa ƙashin da tattakawa, har sai da ta kai mai kan sa hannu ya yi kwaso ƙashi ya watsar don sanya su kansa. A yanzu haka ma dai yanzu tun wani lokacin yana jinya yanzu, amma yanzu an sallame shi daga asibiti, kuma kwanan nan insha Allah zai dawo. Sauran kuma suka azabta su har ya zuwa mutuwa. Daga ciki akwai Ahmad da Hamid, wanda shi Ahmad su bayan sun mashi harbi biyar suka kama kafan suka dinga jin fuskan shi a ƙasa. Don muna cewa mun ga zane-zane a fuskan su mai shi Ali ya ce mana ainihin ai su riƙa jan fuskan ne a ƙasa. Suka dinga taka masa ciki har sai da suka ga baya numfashi. Shi Muhammad ya cewa to ko kai shi asibiti mana. Suka ce asibiti ai kai ma abin da za mu yi maka kenan. Suka ɗauke shi ma suka yi masa hakan. Haka nan suka azabta wasu, amma cikin abin cikin ikon Allah akwai wasu yara uku da ba su kashe su ba. Suka je suka watsar da su asibiti, suka ce nan za ku mutu, ba cikin asibitin ba, akan kafin a shiga cikin dajin, suka nan za ku zauna yunwa da kishin ruwa ya kashe ku. Ya zama su ma'aikatan asibitin suka ɗebe suka shiga da su tare da gawawwakin waɗanda suka kashe. To sai ga sojojin sun dawo cewa don me za su bar wani dare. To har sai ta kai masu ma'aikatan asibitin sun sa kariya, sun hana su shiga, suna ta darga da su cewa sai sun kashe su, ba su bar wani dare ba. Don za su tona masu asiri, za su faɗi abin da suka gani. To a cikinsu akwai mutum uku, akwai Ali da Mujahid da Imam, waɗanda su shi Ali shi ya fi na shi ya fi tsanani.
Na Mujahid kuma shine kamar medium, na Imam kuma kamar kaɗan ne bai, don shi har kafan da suka harba sai ya sa a ƙasa ya ɗora musu mai lafiya a sama, sai suna ta dukan mai lafiya. Shi sun ɗauka suna dukan wanda suka harba ne, sai ya zama na shi nasa ya fi sauƙin samun rauni, don haka ya ga komi. To kuma lokacin an ga watan Shawwal a ranar Asabar bayan wannan Juma'a ɗin. Saboda haka mun zo nan muka yi sallan Idi ranar Lahadi, kuma idin sai ne bayanin abin da ya faru. Nake cewa cikin ikon Allah, kamar yadda ya so iyalan Imam Hussein a Karbala za su kasance suna nan suka ga abin da ya faru, haka kuma Allah Ta'ala ya so Ali ya zama yana nan, shi yana da rai, ya ga abin da aka yi ma 'yan uwansa. To jin haka nan sai suka nufi asibiti da nufin su kashe Ali ɗin. Har an ɗauke shi asibitin shi aka kai shi wani asibiti mai zaman kansa a nan cikin GRA, sai gashi sun je suna bincike. Saboda haka sai aka ɗauke shi aka kai shi gida. Kuma yale sun je kisa nan, sun je da nufin su kashe shi nan, sai ba su gan shi ba. To kuma Juma'a da ta biyo baya sai na ga Almiza sun sa fira sun yi da Mujahid, yana cewa a gabana aka kashe ayan Malam Zakzaki, ya faɗi bayanin abin da ya faru. To har sai ce ma dokta, to mu za a ɗauke shi tunda suna neman Ali su kashe, ga wani ya gani shi ma, ashe sun ga su gane cewa ba za su gane cewa ba Ali ne kawai. Shi ma sai aka ɗauke shi yana asibitin ƙashi a Kano, aka kai shi wani gida. To shi kuma ɗaya yaron mu Imam, shi ma sai aka ɗauke shi aka bar shi, aka karɓa shi da garin nan. Sun daɗe suna zuwa gidansu sojoji ɗin, don gidansu yana kusa da barikin soja ne, kuma shi ya san da dama, ya san fusko, ya ga fuskokin da dama da duk abin da kowa ya yi. Saboda haka sai suka yi ta neman shi, shi ma su kashe. Saboda haka sai aka raba shi ma da ba ma da garin ba, har da jiha ma, ya aka koma da shi wani wuri. To kuma ba su wa'annan yara uku ba su ne kawai source ɗin labarinmu ba. Daga cikin sojojin akwai wanda suka ba mu labari. Alal misali ma, farkon mu ji labari, wani soja ya bugo waya gida ya ce ya ga 'ya'yan malam ɗaya da harbi a ƙafa, ya kuma gawa gawa waki guda biyu, amma bai faɗi na su wane ne. Kuma daga baya sun ba mu bayanai cikakke na abin da ya faru har da hotuna. Sai dai in muka bayyana za a san waye gaya mana, don haka ban faɗa ba. Amma kar ka wani ya zama yana da tsammanin cewa abin da ya faru ba a sani ba. Duk gaba ɗayan bayanin an sani. Bilhassil ma hau har bidiyo su zo su sun ɗauka, don su zo da bidiyon su suna ɗauka, wasu su handset ɗin su sun ɗauki azaban da suke musu. Sai dai da an sa za ka gane wane ne ke ɗauka. In yi lokacin a bayyana shi ya zo ya yi, za a bayyana. Amma yanzu kar su ɗauka su zauna cikin duhu na cewa wai ba mu san su waye suka yi aikin nan ba, kuma me wani rawa suka taka ba. To wannan waƙen Ƙudus a sarari take ta nuna mana waye Boko Haram. Domin su wa'annan masu harbin sojoji ne da uniform, kuma awa 7 da suka yi suna tuƙi kafin su zo daga Borno suka zo. Kuma sun riƙa gaya masu, suna ce musu, mu muke kashe mutane a Borno, kuma muna cin mutum ɗanye, muna cin dafaffe. Ya tabbata daga su waɗanda suke kashe-kashe a Borno ɗin nan da Yobe su ne suka zo nan. Amma wannan suka sai suka zo da uniform. Amma a can sunan su Boko Haram, wai wasu masu ƙungiyar kishin Islama ne. Amma a nan sai abin ya musu balli, sai ya zama sun fito da kala ɗinsu. Yanzu mun san waye Boko Haram, dama mu bai ɓoye mana ba, amma su yanzu suka tona kansu a sarai. Kuma da ainihin da har ya zuwa yanzu ba su ce wane ne ke da alhakin dasa bam ɗin da ya yi yunkurin kashe Janaral Muhammadu Buhari da kuma Sheikh Dahiru Bauchi a Kaduna ba. Har yau ba su ce komai ba, ba su ce waye ya dasa bam ɗin ba. Shi ma Boko Haram ɗin ne? Don za mu ga cewa to Boko Haram an ce tana faɗa da gwamnatin tarayyar Nigeria ne, ba ta son gwamnatin Jonathan. To me zai sa za ta kashe ɗan takarar shugaban ƙasa wanda yake hamayya da shi? Shi sun tattauna makansu asiri. A zahiri take su suke kashe-kashen nan, ba wani abu. To wannan kisan in Kudus, wanda da Su abin da suka ɗauka zai ba su dama su buɗe wuta su kisan baji ba gani. Don haka ma suka zo ran Asabar da ƙarin ƙaimi, za su hadda bulldozer za su rusa Husainiya. Suka zo sai suka samu mutane, shi ma suka buɗe wuta har suka kashe mutum uku, suka cire hannun mutum ɗaya. Suka kuma kama hanyar Gele su, shi ma suka kashe wani a wajen Kubanni, suka kashe wani a cikin Tudun Wada, duk a ranar Asabar ɗin. Da nufin da suka ga cewa zuwa Gelle sun ba zai yi musu ba, sannan suka dawo. To haka mun suka zauna tunanin cewa ko ba daɗe ko ba jima za su yi kisa ɗin da suka zo yi. To amma kashe-kashen da suka yi kamar ya dafa sai da suka ga duniya ta yi ca akan wannan al'amuran, har da gwamnatocin ƙasashe. Don akwai gwamnatin ƙasashen da suka rubuta ma gwamnatin tarayyar Najeriya suka musanta musu abin da suka aikata. Daga ciki akwai gwamnatin Palestine, wanda yake duk da gwamnatin jeka na ne, amma ita ma ta koka, da gwamnatin Turkiya, da na Iran, da na Syria, da na Venezuela, da na South Africa. Duk sun rubuta musu takarda sun musanta musu abin da suka aikata a ranar Kudus a Zaria. To amma sai wata jarida wanda take magana da yawunsu sai ta ce wa'annan gwamnatocin alama cewa suna mara mana baya don a tada hankula. Ce to ka kun tona ma kanku asiri, dun ba mu san sun rubuta muku takarda ba. Wanda muka san sun faɗa suka su ne Falasɗinu da Iran muka sani. Ba mu san Turkiya ta rubuta muku takarda ba, ba mu san kuma Venezuela da ta rubuta muku takarda ba, ba mu san South Africa ma ta rubuta ba, amma sai gashi kun faɗa, ya nuna ku ne da wannan. Sun so wannan kisan Kudus ya ba su dama su ci gaba da kashe-kashe, Boko Haram ya zama tarihi, yanzu kuma da Shiite za a riƙa yi. Sai suka rarraba gargaɗi ga dukkanin sassan jami'an tsaro da soja da 'yan sanda, duk aka aika musu zama cikin shiri, wai Shiite za su mai da martani don za su yi ramuwan gayya kan kashe 'ya'yan malaminsu. Sun yi niyya ne yanzu su dinga kashe-kashe a barikin sojoji suna cewa Shi'a ne suka yi, sannan kuma su suke gari su ta kashe mutane suna cewa su masu soja na ramuwan gayya. To amma matakin da muka ɗauka ya girgiza su, sai bai ba su wannan daman ba. Su sun ɗauka su ba sun buɗe ƙofan kashe-kashe ne. Sai suka ga mu da muka yi jana'iza suka ce domin ɗauka zan ku ce ai mun kai al'amari ya zuwa wajen Allah, mu za mu ɗauki wani mataki ba yanzu ba dai. To wannan abin ya sa su sun shiga wani hali. Duk muna da majiyar mu ta nuna mana cewa su magidantan nasu na Isra'ila sun ji takaicin wannan abu ƙwarai. Sun shirya cewa za su kashe sojojin Najeriya da matansu da 'ya'yansu da 'yan sanda bila adadin akan cewa shi ake kaiwa. Sai kuma su shiga gari su ta kisan kowa da kowa hidarin su ya ga dama. Sai suka ga wannan bai ba su dama su yi wannan ba. Bilhassari sai suka ga ashe suna hulɗa ne da masu ilimi da masu hankali. Har nake ce musu to ko lokacin da kuka yi kashe-kashen nan ba ku yi tunani za a zo a yi magana ba, yanzu kun shiga magana. To in ku aka zo batun magana ne, to mu ke da ilimi, mu ke da hankali, mu ke da mutunci, mu uwa da uba kuma mu ke da addini, mu ke da ingantaccen addini. Ba ku da ilimi, ba ku da hankali, ba ku da mutunci, kuma ba ku da addini. Wannan namu ne. To abinka da maƙiyi ba su dandara ba, su a ganin su sai dai sun aiwatar da kisan. Don haka ko bayan Ramadan sun yi yunƙuri, muhimman yunƙuri wanda har muka ambata muka faɗa kamar shi kafin babban sallah. Bayan babban sallah sai muka samu labarin sun zautu, sun da suka zo abin ya ba su takaici, za su kisan kai ne. Sun sha zuwa ƙasashe daban-daban su kashe shugaban ƙasa ko su kashe duk wanda suka so su kashe, amma su taɓa kisan da ba su wahala irin wannan. Hawa ka aka ce su turawan sun zautu, sun ce ya ishe su hakan, sai suka ma bar ƙasan bayan babban sallah. Bayan sun wata 5 cur suna aiki, wasu kai ga cimma buri ba. To sai muka ji ɗaya daga cikinsu ma da ya koma gida, sai matarsa yana nan, aka ce matarsa ta mutu, ya je shi ma sai ya mutu. Ana nan ana nan sai bayan Zulhijja sai Almuharram ya kama, sai muka ji ɗaya daga cikinsu ya dawo. A'a, kai baka dandara ba. Sannan suka fara Watan Ashura. Kullum muka zo zaman Ashura a wajen muna abin da Hausa kan ce mashi kullu kuciya ne da masu kisan kai. Masu kisan kan wani lokaci soja da uniform, wani lokaci wa'yansu 'yan tauri, wani lokaci wasu 'yan daba. Suka yi ta gayyato mutane daban-daban, su je su gayyato wannan, su gayyato nan, wai da masu wasu layan zane ne, da masu kau dabara ne, da masu mai a kira wannan, a kira wannan, kuma sai a je wajen bokaye wai su ba da sa'a. Har ma muka ji labari sun ce yau ba sa'a, saboda haka ba za a fita ba, sai mu tafi lafiya ba ranar mun san ba an ce musu ba sa'a. Wata rana sai a ce eh, yau an ce musu akwai sa'a. To haka nan su bi ta nan, mu bi ta nan, sai su ji mun je gida, ba su yi sa'an ba. Ni kuma a lokacin na ce musu sai na kai har ƙarshen watan nan zan ci ba mu ci gaba da zuwa taron Ashura, kuma zan nuna muku cewa akwai ni da Ubangijin da ke kare ni. Ba zan taɓa fasawa ba, kuma hanyar da nake bi nan zan dunga bi, kuma ƙaryanku. To suka yi shirin na ranar Ashura, suka shigo da jami'an tsaro daban-daban da fararen kaya. Wasu sun shigo da kayan exercise ne, ɗan singilitin nan, wasu zo ba su ba zuwa da motocin soja don kar a gane, sai su shiga ɗaya ɗaya, duk suka cika barkokin nan da tunanin cewa za su aiwatar da wannan aiki ranar Ashura. Saboda haka mu ma mun zama cikin shiri, ban fasa taron Ashura nan 10 ga watan Almuharram, amma muna labarin sun yi riga sun wo shiri sosai, za su nan za su buɗe wuta, kuma ban fasa ba. To kwatsam abin mamaki, rannan kawai bayan aka yi Ashura aka gama lafiya lau a nan Zaria, aka yi Ashura aka gama lafiya lau a sauran garuruwa, suna ta aiko da text da email da mabugo waya cewa lafiya lau. Har da na Potiskum shi ma sun aiko cewa gashi za su fita a yi musu addu'a. Ku zuwa can suka aiko, shikenan an kammala taron Ashura lafiya. Jim kaɗan sai gashi an bugo man waya cewa sun tada bam. Bayan an tashi ana komawa, ashe daidai inda aka yi nufin za a rufe Ashura ɗin a Potiskum sun bamai. Sai zama cikin ikon Allah ba a rufe a nan ba, sai aka rufe a wani wuri daban. Saboda haka sai suka biyo wayan masu komawa gida, da suka ga 'yan tamsiliya wanda suka misalta iyalan Annabi, suka ga wanda yake misalta Imam Zainul Abidin da koren abaya da rawani fari, sai ka ji ce na him bi da ya ciyama, sai suka wurga bam. To nan ya tashi da mafi yawa yara da kuma yaran da al'adatan yara in suka ga kallo sukan bi ne. Saboda haka yaran gari 11 nan take suka cika. Daga baya wayansu ba hanjinsu a waje ne, daga baya cikin ɗayan wanda hanjinsu ya fito waje ɗin shi ma ya cika ba wasu kwanaki, zai zama kamar su 12 cikin mutanen gari, 11 cikin yan uwa, galiban su kuma yara ne yan ƙanana. Kamar za ku ga da aka yi kewa da hotunan, za ku ga duk hotunan yan ƙananan yara ne. To har lokacin da ake magana ne ce eh to dai mu abin da muka sun yi shirin mazariya ne, amma kuma daga baya sai muka ji sun kai shiri hari Potiskum. Daga baya sai muka ji labarin suna cewa shi na Zaria ya gagare su, saboda haka in ba zai yi ba su yi a wani wuri. Shine nan da nan suka je suka yi na Potiskum. To shi ma waƙen Potiskum kamar yadda aka sani, shi ma a can Potiskum nan an yi ma zikira, kuma insha Allah irin wa'annan kamar yadda shi chairman na masa suke cewa an za a riƙa raya munasabobin wa'annan shahadodin da yake an yi su a garuruwa daban-daban ne a lokuta daban-daban. Saboda haka shi ma zai zama munasaban Ashura, shi ma za a yi raya shi ba kawai lokacin Ashura ba, har ma a daidai lokacin da ya auku a kalanda shamsiya. To bayan Almuharram kamar shi kenan sai ya zama kuma shi ma suka yi ta yunkuri. Wayansu yunkurorin muka ambata, wasu ba mu ambato. Duk mutum don su yi ambush mu zo mu wuce ba ma cewa ko don mun san sun yi ambush ba ma faɗa, nadiran ne mukan faɗa, sai jefi jefi za ku ji mun magana. Mukan tsallake ambush ya fi a ƙirga, mun san da ambush din mu tsallake shi, amma kuma ba ma cewa komai saboda ya zama mana kamar ruwan dare. Kullum ana kan hanya ne, kuma kullum suna yunkurin za su yi kisa ne akan hanya ɗin. To Ana nan, ana nan har ya zuwa lokacin karatowar zaɓe. Dama sun yi niyyar cewa za su fake da rigiman zaɓe su kawo mana hari. Mun riga mun san wannan. Don haka zaɓen da suka yi niyyar za su yi a watan Fabrairu, tun a watan Januwari suka zo suka jibge sojoji a Kongo kusa da Gyallesu. Suka ma hana kowa wannan hotel ɗin suka kama ya zama kamar military zone. Sai su kuma suka ɗaga zaɓen. Don na ma ji suna cewa tun a Januwari ɗin idan ana zaɓen nan in ya fita ƙasan, suna nufin ni, in ya fita ƙasan sai a doɗe ƙofa ba za a bar shi ya dawo. To ni kuma ba su sani ba akwai da'awa da aka yi mini a jamhuriyar musulunci na karrama shahidai, kuma ya dace da Fabrairu. Ban fita saboda zaɓen su ba. Dama tun kafin su aje timetable ɗin zaɓe, aka aje timetable ɗin cewa a Rabi'u Thani za a yi biki na karrama shahidai a jamhuriyar musulunci ta Iran, kuma ana son ya zama ba da kwanukan watan da zane don a sa program ɗin don suna son lalle lalle sun tafi. Suna iya sawa duk cikin Rabi'ul Awwal ne dai ba saboda muna yawan mauludodi. To sai suka sa shi ko ainihin a ƙarshen Rabi'ul Awwal ɗin, bayan an yi a cikin Rabi'ul Thani ɗin ya dace da Fabrairu, sai ya zama ba da nan, sai kuma suka ɗaga zaɓen su zuwa March, kuma na dawo, sai ya zama zaɓen Allah ya kaddara ina nan za a yi zaɓen. Don sun ɗaga mako 6 don su gama da Boko Haram. Inda dabara ta kuɓuce ma shugaban Boko Haram shine sai ya ce ko an gama da Boko Haram za a ci gaba da dasa bama-bamai a makarantu da kasuwanni da masallatai da cocuna, wuraren tarukan mutane. Haka ce. Inda tonon asiri, in ba kai kake sa bam ɗin ma, ya kai ka ce za ka gama da Boko Haram mako 6, kuma ka ce bayan nan za a ci gaba da sa bam, kaga kai kake sawa ke. Wannan basira ya kubuce musu, kamar yadda ya kubuce musu a lokacin da suka sa bam a Laraban ƙarshe na watan Ramadan, suka sa dokan hana fita, kamar yadda kuma dabara ta kubuce musu suka zo da uniform ɗinsa da rana tsaka suka buɗe mana wuta. Lokacin zaɓe ya zo 28 ga watan March, ran Asabar, kuma ran Laraba mun yi tafsiri a nan. Kamar in gaya ma mutane cewa muna da labarin shirin da ake na kawo mana hari lokacin rikicin zaɓe, amma sai cikin ikon Allah sai ban faɗa ba. Har da muka shiga mota ina cewa na so in faɗa mutane ce in ba tana iya ba zai yiwu mu yi karatu ranar Litinin da Laraba masu zuwa ba, saboda mai yiwuwa a yi rigiman zaɓe. Amma a lokacin sai na magana ce to muna ga zaɓe ya karatu, muna fata bikin magaji ba zai hana na magajiya ba. Muna fata mu karatu mu kamar yadda muka saba. Haka na ce, amma ban ce ba za mu yi ba, ban kuma ce ina da labarin za a kawo mana hari ba. To cikin ikon Allah ko sai zama wannan ya taimaka don su bayan da aka yi zaɓe ranar Asabar, to ran Lahadi da yake an jinkirta zaɓen ya je har Lahadi ma, wasu a ranar Lahadi suka kammala nasu. Saboda haka sakamako ya fara fitowa Lahadi, ya fara fitowa Litini, suna sa ran ko ya gama fitowa Litini da an gama ran Asabar. Sun yi shirin cewa ranar Litini ɗin nan za su yi barna ba kaɗan ba, kuma sun shirya sojoji domin wannan aiki. Sun shaƙe FCE da Kongo da sojoji. Sun zo ma sun sa tun ran Laraba ɗin ma suka sa kan iyakoki a nan Gyallesu, suka sa kalwaɗe-kalwaɗe na soja, suka sa sojoji. Kuma ran Litini rannan suka sanya sojoji shaƙe da railway quarters wanda ke duban mu nan dab da mu nan, shaƙe da sojoji, banda wanda suke depot, wanda suke barikin Basawa, banda kuma wanda suka aje a Commercial College can hayin Ojo. Sun shaƙe garin nan da dibijin guda na soja, kuma sun yi mapping ɗin unguwannin Zaria da Kaduna, sun raba su gida bakwai, kowanne ƙarƙashin wani janar.
Bangaren da ya shafi Sabon Gari zuwa Tudun Wada da City an ba wani Brigadier General Bright, ɗan garin su Jonathan. Abin da ya shafi kuma daga Kwangila zuwa Samaru an ba Samuel Oko. Hanyar Kano an ba wani, hanyar Kaduna zuwa Jaji an ba wani, daga Jaji zuwa ina haka na aka raba, general bakwai aka ba yanki kowanne ƙarƙashinsa. Da yake abin nasu sukan yi mutum su tsara, amma suka kawo, aka kawo mana magama har da lambar wayoyi. Aka mance kun buga ma wani waya ya ce mishi to yaya aiki, tun daga yawan tun da ni an kawo mana list ɗin sunayen su kowa da lambar wayansa. To amma Zaria da Kaduna kawai suka yi mafi, za su yi kisan baji ba gani, musamman unguwan da nake. To lai koren Litini sai ya zama suna suka tun daga Agwar har zuwa nan duk sun riga sun baza jami'an tsaro daidai kan kwanan Leventis, wanda tun bayan Kudus suka aje soja a wurin dindindin, suka yi rumfan sojoji a wurin. To rannan sai aka gama sun sa shingaye, sai mai karwaɗe karwaɗe, sai ma sun bincika mutum har su ce fito ya buɗe butu, su leƙa su gani sannan su ce wuce. Suka jiran zan fito, suka kuma girka wata mota, suka mai aka sa bindigogi aka yi ana jira. To sai ban zo ba. Da aka ga ana watsi a Hussein, ai ba za a yi karatun ba, su ma sai suka watse. Har mutanen gari sun gane, suka ce yaya wato kuna jiran shi ne ko? Mutanen gari ma sun gane. To rannan sai muka sami labari cewa kafin 12 dare za su shigo cikin Gyalle su, za su aiwatar da abin da suka zo yi, kuma ko da taniya. Kuma rannan ne a Kaduna suka je suka yi harbi a Markaz, suka harbi mutum biyar. Wani mai suna wai Sini, an ce kaftin ne, shi ne kaɗai ya buɗe wuta don sauran ba su buɗe wuta ɗin ba. Ya harbi wani ɗan uwa nan take ya rasu, sannan kuma sauran guda huɗu ya ji masa raunuka. Na jin hakan sun ce to yadda za a duk 'yan uwa su bar bakin hanya, su shigo daga ciki can ciki, kuma in sun ga motocin sojoji suna son su shigo, a ƙyale su su shigo, a ƙyale sai sun shigo, sannan sai a doɗe, ya zama sai dai a mutu. Yalai kuwa da yake kasan wawa ya ɗauka kowa ma wawa ne. Wasu wawaye suka zo, wai su suna jogin, wai su ma ko barazo ne oho dai, suka zo suna wuce suna haki suna ce oho dai wawan banza. Suka koma suka ce kai, dangerous wannan unguwan, in ga maku ainihin tarko ne, duk wanda ya shiga ba zai fita ba. To muna nan har 12 dare har gari ya waye ba a faɗi ba, su kawo harin ba. Ran Talata suna nan suna jiran ko zan zo Husainiya, don dama nukan zo, sai ba su ganni ba. Rannan Talata da yamma la'asar ana faɗan sakamakon zaɓe, sai Jonathan ya buga waya ya taya Janar Buhari murna, komai ya kwance. Rannan lan Talata da daddare suka dunga fita garin nan, aka suka dunga fita har suna waƙoƙi, dibijin guda na soja ya zo garin, suka yi ta fita motocinsu cikin dare wajen ƙarfe 3 na dare duk suka bar daga ƙarfe 1 zuwa 3 duk sun gama barin garin nan, kafin huɗu duk sun gama barin garin. Aiki bai yiwu ba. To mun ɗauka shi kenan a tsammanin mu, tun da dai dama wannan gwamnatin kisan kai ita ta kashe kashe ta kashe kashe, domin shi Jonathan ya ɗauka Isra'ila Ubangiji ne, ya ɗauka Amerika Ubangiji ne, ya ɗauka kuma yana shugabancin ne saboda su suka sa shi, kuma ya ɗauka za su iya kare shi, kuma sun ba shi condition, suka ce inda ka kashe El-Zakzaky za ka ci gaba da mulki. Kuma ya yarda da masu duba, masu duban suka ce masa in dai ka kashe El-Zakzaky kai za ka ci gaba da shugabancin ƙasa. Saboda haka ne ya nace. Ga iyayen gijinsa wanda yake bauta ma sun ce in ya haka nan zai ci gaba da mulki, gashi kuma masu dubansa ko su suka ingiza masa masu duba su ma suka ce masa haka nan.
Saboda haka ido ya rufe, ba irin yunƙurin da ba a yi ba na kashe ni.
Ko ya kashe ni kawai da hannun ke fahimci yana duka ɗauka ma mutane suka ɗan karaya, domin mun sha ganin waɗanda suka yi miyagun ayyuka sukan ɗan karaya in suka ga wani abu. An taɓa tambayan wannan Harmala wanda ya kashe jaririn Imam Hussein a hannun Imam Hussein, aka ce ka taɓa karaya? Ya ce eh. Lokacin da ya harbi wannan jaririn na Imam Hussein, da ya ga Imam Hussein ya rungume shi, ya ce ya karaya. Kuma nan a wani shekarun baya lokacin Lawal Jafar Isa an kashe wa'insu 'yan fashi a Kaduna wanda suka je fashi suka harbi wata mace mai ciki ta mutu. To da aka zo kashe su ana fere da su ɗaya duk kowanne su ya ce to wannan abu dai ba mu so ya auku ba. Wani ke cewa wannan kisan wannan mace mai ciki gaskiya ba da nufi ba ne, amma dai ya riga auku, ba mu ji daɗin ya auku ba, amma dai ba abin da mu ce tun da ya riga auku. Kafin a kashe mun sai da suka nuna sun nadamin ganin sun kashe wannan mata mai ciki. To ne na ɗauka kashe ‘ya'yana zai sa wani ko da a cikin sa ya ɗan yana da mai ɗin dama, amma sai na ga miyagun zuciyar nan tana nan busasshiya busasshiya, san ba su san ba wani karaya ba abin da ya rage sai sun ci gaba da kisan su. To mun ɗauka duk hankalin su yana ga ya koma ga miƙa mulki tunda sun faɗi a zaɓe, kuma ya koma yanzu suna batun miƙa mulki ne da kuma tunanin abin da zai biya ba. Yana kuma mun ɗauka kamar duk har jami'an tsaro duk hankalinsu ya koma nan, don sun san sarki goma zamani goma. To amma kwatsam a makon jiya sai muka sha mamaki, sai gashi sun zo da sake sabon salo. Wannan abu ya ba mu mamaki aini. Mun ɗauka aƙalla wannan gwamnatin mai barin gado ta hankalinta ya tafi ga miƙa mulki ɗinta ne. Sai gashi kawai sun ranar Alhamis da daren Juma'a wancan sai gashi sun turo wa'insu da 'yan tauri da 'yan banga sun kawo hari da dare. Aka kora su suka bar unguwa. Ranar Juma'a da safe sai gashi sun dawo suna ganin ana kora su har wajen ƙarfe 1 na rana ran Juma'a. Sai kuma suka sake wani gangami yanzu suna son su kawo hari don Juma'a. Cewa mun san wa'inda su an banga da ya sa fada kai fada gano fada ba ta san mun san yawan da su taka ba. Na san rawan da suka taka sosai a fashe yaya, na san kuma rawan da suka taka wajen yunƙurin rusa Husainiya, amma ba ce ba muke jin cikakken bayani cewa CIA ne da yake sun ɗau su vigilantansu ne kuma sun ɗauka lalle kawai da abin da suka ji masu don hankalinsu ya koma ga miƙa mulki. Amma CIA ta ce musu a'a, kafin ku bar gado a aiwatar da wannan aiki. Shi ne suka zo da wannan aiki. Daga cikin tunaninsu akwai cewa tunda idan suka bar gwamnati, gwamnatin da za ta zo mai zuwa kafin a shirya mata shiri ta ga muhimmancin ci gaba da faɗa da mu, shi da ya ɗauki lokaci, kuma ta yi mu ƙara ƙarfi fiye da ƙarfin da muke da shi yanzu. Saboda haka yanzu a yi maza sun wannan gwamnatin tana nan ba ta tafi ba, a tabbatar an kammala wannan shirin da aka fara, wanda tsawon gwamnatin nan na wata shekara 8 ba su iya aikatawa, musamman tun a jere wata 11 cir a jere ba ƙaƙƙautawa suna yunƙurin kisa sun kasa yi. To wannan kenan sai an sami to bari maza maza su yi a daidai wannan lokacin wannan hukuma kafin ta tafi. Na ɗaya kenan. Na biyu, suna tunanin cewa idan suka samar da wani yanayi na fitina na rigima, sai wata sabuwar gwamnati in ta zo za ta gaji wannan rigiman sai a ɗore a kai. Don za ta ga cewa ta gaji rigima dama ana yi, sai ta ɗora a kai. Na uku kuma shine akwai yiwuwar cewa za su ga cewa in ma suka tada fitinan ya kai kamari, tana iya zama ma sanadiyan da za su iya kafa dokan ta ɓaci su fasa ba da mulki ɗin. Dole da shi tunaninsu. Don haka suka shirya suka kawo hari.
Wannan kuma muna da labarin shekara 4 da suka wuce da aka yi zaɓen shugaban ƙasa, da yake an fi rigingimu, an ƙone-ƙonen gidaje, amma sai ya zama abin mamaki a wannan gari wanda kowane ɓangare 'yan uwa kawai ya amince ma, da ɓangaren soja da 'yan sanda da 'yan siyasa da mutanen gari, duk 'yan uwa kawai suka amince ma. Sai ya zama an hana kowa fita dare da rana, amma motocinmu suna kare kaina, suna ɗaukan wanda aka ji ciwo suna kai su asibiti. Ta kai na asibiti suna za su karɓan kowa sai mu muka kai. In akwai wani mutum mai ji da kansa wanda aka harbi ɗansa, ya zo da ɗan shuka, suka ce mishi ai ba zai ba inda suka karɓe shi. Sai ya ce mishi je ka gelle ka gidan malam, in shi ne ya kawo za a karɓa. To kuma shi ba bai so haka nan ba, amma da ya tun daga shi an harbi yaron, sai ya gelle su, sai aka ba da mota aka kawo yaron, ana zuwa sai da an ba yaron gado. A lokacin sai zama kowa mu aminta ma, kuma a inda muke da yawa ne kai ba a ƙona gidajen NPDP ba, har ma akwai fitaccen ɗan siyasa wanda aka ƙona gidansa a wata unguwa, alhali yana da gida a gidansa an hana a ƙona, har yace ya yi baƙin cikin barin gyalle su. Sai zama a ko'ina ba wanda ba da labarin cewa an rigima a ko'ina, amma a gyalle su ba yi. Kuma an sa kafi ba a fita a ko'ina, amma a gyalle su ana cin kasuwa da daddare. A ce wannan abin ya musu zafi, ana yabo amma ba so suke ba. Don wani ɗan gari da ya gaya mana, yace yana interview da wani ɗan siyasa, yace amma ya ji an ce lokacin da aka rigima nan akwai ƴan uwa musulmi sun ba da gagarumin gudunmawa wajen samar da zaman lafiya, sun hana ƙona gidajen ƴan siyasa, kuma sun hana sun taimaka ma wanda aka ji ma ciwo, har ma sun kai abinci da ruwa barike sai da wajen wanda suka zo, kuma sun ba har kiristoci mafaka. Sai ya ce sai da ɗan siyasan ya ɓata shi ne so magana. Wato in ba ka son mutum ka ji ana yaba masa ya abin kirki, to kai kuma sai ka ji haushi. To wannan yaban nan da ake yi, don ɗan siyasa na ka dai yake cewa ya yi burin inda yake zaune akwai ƴan shi a kusa da shi. Don duk wanda yake akwai gidansa akwai ƴan shi a kusa, sun hana ƙona masa gida. Ni ya gina gine sun ta garin an ta gaza da ya akan sai sun ƙona gidan ɗan siyasa, har ma sun cire wuta aka kashe. To da abin ya kai inda ya kai, sai su ɗan wasu suka ce kai, to tunda kuma da abin rigima ko yin faɗa za mu yi da ku kenan. Sai suka ɗauko sanda suka ce daidai daidai suke mai yaki a lokacin malam, sai suka tafi. Abin da ne shi in ya biyo da haushi yake bi. Saboda haka sun da suke da hukuma su suka ce to sai sun san yadda suka yi suka mai da gelle su ta kowace unguwa ya sai zaman lafiya. Saboda haka ne na ƙoƙoƙoƙin da aka yi suka je suka farfasa wanda sun take cewa wajen ya je an hana shi shiga. Alhali ƙarya ne. To sai daga ba a sire to ne. Wannan da kuke ji ana sai da shi ina cewa sun yi an unguwa a BBC bayan an magana shi. Shi aka ba kan gidan rufe gate ɗin. Ciyaman na local government ya ce in ya rufe gate ɗin zai bashi naira 120,000. Matsiyaci ya yarda. Alhali gate ɗin biyu muka yi gate daban-daban muka rarraba ne wannan gate ɗin a lokacin abin da na kashe a shekaru kamar 7 da suka wuce 130,000 ne. Yanzu in za ka gina gate ɗin rabin miliyan ba zai gina maka. Duk suka rusa a kan za a ba shi 120,000, sai cewa ne na ba shi 50,000 bai cika masa rabon. To a nan ne aka ji suna rigima. Suna ina kuɗin ne yana haye zai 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 kai ya gani ya ƙi cika ne. Ce to ashe an sa su ne ku rusa. Sai suka zo kuma yanzu abin da suke tunani shi ne za su aukar da rigima ne, sai a ce wai muna rigima da 'yan unguwa. Har muke ce to wannan ba kan gado ai. Ya za ka ce wasu wasu ce musu 'yan shi'a suna magana da suna rigima da 'yan unguwa. Ai shi'a aƙida ne, unguwa ko wurin zama ne. Ko musulmi da kirista da kowane mai ra'ayi yana zama. Idan ma ka ce tsakanin unguwa kaza da unguwa kaza ana rigima akan gona ko hanyar ruwa ko wani abu, sai mu ce eh, ko kuma tsakanin ɗan masu ra'ayin addini kaza da masu ra'ayin addini kaza suna rigima, sai a ci ta yiwu. Amma za a yi ɗan muna da ra'ayi a ce muna rigima da ƴan unguwa ne. Su ma wasu suka yi magana suna ce mutunci ya kai inda mutunci yanzu shekara 4 suka wuce ko ina ana rikici ne ba a yi ba, amma wasu suna suka. Yayin da mutane da daidai ba za su roƙe su ba.
Tun da bayan wannan yunƙurin da suka yi sun ta zuwa suna min jaje, suna roƙon Allah ya tona asirin wanda suka shirya wannan. To asirin su dama to ne tun da yake su ba su iya dabara ba. In kuka yi mutum da mutum uku ka tabbatar an ji, ballantana ya je ku je ku kira mutane 50, 100, 200. Suna kiran ɗan taurin nan, ɗan taurin za su zo gaya mana, duk akwai wanda ba su goyon bayan su. Don haka muka san yawan da fada ta taka akan al'amari. Ita aka ba ko wannan kwangila. Da har yanzu kuma an ce mana suna nan akan bakansu. Cewa yanzu za su turo ma wasu mutane, zai su ne irin, za su turo wasu mutane unguwan da sunan cewa wai su ƴan shi'a ne. Sai su kai wa mutane gidaje hari, har da za su ƙwaƙƙona gidaje. In su ƙwaƙƙona sai a ce ƴan shi'a ne ke ƙona gidajen mutane, sai su shigo. Yace amma yanzu sai da sun yi ƙurin da yi ba suka ce a har yanzu suna nan akan bakansu, ɗan mutane za su iya kafin su bar gwamnati. Shi da al'amarin mu ne na amin su a kansu. Insha Allah sai dai su faɗa da juna. Ba dai su faɗa da mu ba. To wannan kenan dangane da yi abin da zan mamaki da bai da an yi magana da zai kawo mai yunƙurin nan na baya baya ba, amma abin ya ba mu mamaki da har yanzu bai zo na ɗaure mun kai ba. Amma sai da ya ce a wani gidantar su ne sai a iya suka ce musu su yi, kuma suna ganin su dole ne su da abin da ake ɗaukar musu. To kai ka an yi zaɓe sun faɗi. To kuma yanzu za ka tafi kuma, amma dai za ka a baka aiki, za ka ƙare da wani irin baƙin jini ne kake tsammani, kuma kuna tsammanin an ce abin da ka aiwatar da abin da ka aiwatar ne su ne kuke tsammani su mutane za su tsinana muku. Dama sai abin da suka so kenan, sai duk zafin zuwansu da soja rana tsaka suna harbi ana gani. Saboda haka dama sun fi son duk rigima su haɗa musulmi su riƙa da junansu. To mu kuma abin da muke ƙoƙarin duk mu kauce mu kenan, amma yanzu abin da suka dawo da shi kenan. Zuwa sun suna son an yi rigiman in so kowa duk su kashe kansu. Bilhassil ma wannan an ji wata na bayani, wata 'yar siyasa tana bayani tana cewa Obasanjo ya yi ma Jonathan magana dangane da rigingimin nan da ake kashe-kashe a arewa. Ba zai kawo ƙarshe ba, a kawo ƙarshe amma sai su ƙyale su, ai duk maƙiyan mu su kashe junansu. Shi a wurin Jonathan 'yan arewa abokanan gaban sa ne, musulmi su da kiristan su. Saboda haka in sun kashe junansu su yi a wurin abokanan gaban shi ne suka kashe juna, ba abin da ya dame shi. Haka ƙasar da muke zaune a cikin kenan, shugaban ƙasa yana ganin wani ɓangare na ƙasan a matsayin abokanan gaba. To su kuma waɗanda ake amfani da su wannan bai dame su ba. Suna tsammanin wannan shi ne zai tabbata su a sarautar su. Albashi in an ci riba a kawar da su. Don dama abin da aka saba yi kenan. To da yake lokaci ya ƙure ga zafin rana, zan sake roƙon ku ku ɗan sake daurewa da zafin rana ku ɗan ji ni ɗan mintoci ƙalilan. Kamar yadda na faɗi a ranar 40 ɗin shuhada ɗin Ƙudus, na ce muna alfahari da cewa makasanmu karnuka ne na makasan annabawa da 'ya'yan annabawa. Abin alfahari ne mu a gare mu. Makasan annabawa da 'ya'yan annabawa su ne suka zo har da kansu ma suka zo nan kashe mu. Kuma muna alfahari da cewa in akwai musulmi a cikinsu bai iya Fatiha ba. Abin alfaharinmu ne a ce karensu ko jakinsu a cikinmu ya shekara 60 bai iya Fatiha ba. Washi ma wannan abin alfahari ne. Ke cewa gaskiya ya kamata sauran manyan manyan 'yan siyasa da gwamnoni da ministoci da sarakunan gargajiya ya kamata su karanta Fatiha mu ji. Tun da mun ji wani ya ce Alamdu, ya ce Nasta'inu, ya ce Malika, ya ce Mangalubi. To da mu san abin da sauran za su ce ba.
Wani abu mai yawa zama abin nan ban son faɗa ba, amma bari da ɗan faɗa ba. Na ji an ce da za a naɗa shi sarauta, sai ce a bari sai an gama zaɓe sai a yi cikin sauri. To shi kenan, to ga shi an yi zaɓen, amma kafin a yi ya je Kano ya naɗa kansa sarauta. Ga ƙwai suli-suli a waje da ya fashe sai aka jari kana ya suka bai hanci. Idan ƙwai ya fashe aka jari ne ake ce masa? Bara gurbi. To sarautar naka kenan, bara gurbin Zazzau. A ce mutum ya girma a garin ilimi wanda mutane ba a nan ba har a sauran sassa na Afirka ta Yamma, in an ce mutum ya zo daga Zaria ne shi suke ba neman shi. Da an ce ba kwari daga Zaria ko ce ko da karatu ya san malami ne. Sai ga shi girman Zaria har sama da shekara 60 an ce alandu malika nasta'inu. Tir tir abin alfahari ne a ce maƙiyanmu irin wa'annan ne. Abin alfahari ne a ce kai kana gaba da musulmi amma kai irin ka kenan. Abin alfahari ne. Abin alfahari ne gare mu da ya zama maƙiyanmu wanda suke aiki domin makoma asirin su sai daɗa tonuwa yake. To kuma bari ga muku duk wanda ya mara musu baya shi ma asirin su zai tono. Muna roƙon Allah ta'ala duk wanda yake da hannu akan kashe-kashen nan na Ƙudus da Ashura, Allah ka tozarta shi, Allah ka dozarta shi, Allah ka ƙanƙanta shi, Allah ka walaƙanta shi. Waɗanda suka mara musu baya kuma suka shigo cikin musulmi, Allah ka tozarta su. Kowane sai an muzanta a duniya kafin na lahira insha Allah wal azim. Mu juya ga shahidai. Ko mu wannan tare namu tare ne na taya ku murna, domin kun cika ne da khairul a'mal. Domin a cikin asiri akwai addu'an cewa Allahumma ij'al ahsana a'mali ma yali ajali wa khayra a'mali hayati mako wa khayra ayyami yawma alqak. Allah ina roƙonka ka sa ayyuka na da suka fi kyau su zama gab da mutuwata, ka sa kuma mafi kyawun aiki na da shi na cika, ka kuma sa kuma ranar da ta fi kowanne alkhairi ga nan ya rana zan da kai. To ku kai alhamdulillah kun cika da khairul amal, domin da a ce mutum yana cikin sujjada sai ya mutu yana cikin sallah, ko yana cikin azumi ya buɗe baki da mutuwa, to da sai mu ce masha Allah masha Allah ya yi sujjada yana sallah sai mala'ika mutuwa zai ɗauke da shi da sujjada. Ya ce kai wannan Allah ta'ala ya masa ɗora da zatanci. Kuma da za a ce an kawo masa abin da baki sai aka gaya da su, za a ce kai wannan Allah ta'ala masa kyakkyawan cikawa, yanzu bai ɗauke su sai a aljanna. To sai ya zama ba ma kawai mutuwa da azumi ba, a watan azumi ba, a juma'an ƙarshe na azumi ba, a'a ma kisan ma a tafarkin Allah ne, kuma mai kisan makashin annabawa ne. Haba, kaga yadda shi kan ita kanta mutuwan ta zama khairul a'mal. Ko kan sai ce Allah ba mu guzurin cin maka, kuma muna ba ku tabbacin da mun san ko rayayyu ne kuma kuna jin mu. Cewa muna ba ku tabbacin insha Allah al'azim muna nan a tafarkin da kuka ba da jinin ku har ya zuwa lokacin da za mu cin muku. Allah ya muku sakayya da sa jinin ku ɗin su zama jinin da za su shayar da itaciyan addinin musulunci har a ga tutan la ilaha illallah tana jijjigawa a ƙasar nan.
Muna fata Allah ta'ala ya karɓe ku a matsayin shahidai, ya riskar da ku da rayayyu, kuma ya sake ƙara muku wata dama ta nan gaba, musamman yara yaran cikin cewa in imam ya bayyana a jalla darajahu ya dawo da ku ku sake taka wata tara wata rawa. Sai iyayen shahidai, cikin abin da sai da Khamenei ya ga mini yana mini ta'aziyya na kashe yara na, ya ce mini shi uban shahidi, ko in ce uban shahidi bai gaza shahidi a daraja. Ko kan iyayen shahidai da idan da ma kuka fito a iyalan shahidai, a yin alfahari ne ku a gare ku ya zama Allah ta'ala ya keɓanci iyalanku da wannan daraja. A wani lokaci nake jin sai Nasrallah yana faɗa, yana cewa a yayin da uwa ko mata, uwar soja ko matar soja a cikin sojojin Isra'ila take sai da gwalagwalanta ta kai kuɗi fanki domin a fidda ɗanta zai zabga da Hizbullah. A daidai wannan lokacin kuma sun na iyaye mata na sojojin Hizbullah suna cewa da 'ya'yansu, ku je ku tsare ko Allah ta'ala ya haskaka fuskan albarkacin shahadar ko gobe kiyama. Kaga bambanci kenan. A yayin da ku kuke ganin kisan wanda kuke yi, inda abin da yake dole ne suna tsammanin kisan da suke yi sun tsira ne. To wallahi thumma tallahi kuma billahi alladhi la ilaha illa huwa, duk abin da aka yi mana ba wanda muka manta kuma ba wanda muka yafe, kuma wallahi thumma tallahi ko billahi alladhi la ilaha illa huwa za mu rama. Ba za ku iya yin da za mu rama yanzu ba, lokacin ramuwan na nan tafe, kuma za ku yi baƙin cikin kun yi abin da kuka yi. Fatan mu shine lokacin in ya zo sai Allah ya guba muku baƙin cikin da kowanne ku ya guba ce uwarsa ba ta haife shi ba. Sarkin gargajiya ne shi ko soja ne ko ɗan siyasa ne ko wane ne, sai Allah ya guba mashi baƙin cikin da ya guba ce uwarsa ba ta haife shi ba. Kuma ƙwace ƙarya ne in na taɓa muku ƙarya ɗin. Abin alfahari ne ga dukkan wa'annan iyalai ya zama ainihin ku aka keɓanta da wannan daraja. Duk wanda aka sami a gidansa akwai shahidi, to lalle an girmama gidan. Saboda haka ya kamata a rage gogore ne, don an ce gobe kiyama shahidi yana faɗin amirul mu'minin, yana faɗin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam masa a wani hadisi mai tsawo, ya ce shahidi za a ba shi ceton mutum 70,000. Duk na taɓa ganin da an ce 70, to amma wannan sai hadisi sai ce mutum 70,000 daga dangin uba, mutum 70,000 daga dangin uwa. Sai ta kai dangi na rigima, wani ya ce ai na fi ka kusa da shi don ya samu ceto, wani ya fi ka kusa da shi zai ce ko to ai ba kakan mu ɗaya ba ta wurin da zai ce eh to amma ni kuma ai uwarsa iyata ce. Wai kowane yana ƙoƙarin ya nuna kusance shi da shahidi don ya sami ceto. Wannan ce ranar alfarma, ranar alfahari, insha Allah wal azim. Ga sauran al'umma, don na ɗan ragargaji masu aukar da shahada, kullum nakan ɗan ragargaje su. Na ga musu cewa insha Allah ku saurari naku wa'adi, kamar yadda Imam Musa Alkazim yake gaya ma ƴan uwansa a kurkuku cewa har yana da matsayi a gidan wuta wanda ba zai samu ba sai da wannan azaban da yake musu, kuma ko su ma suna da matsayi a aljanna wanda ba su samu sai da zama ga wannan azaban. To kowanne mu yana aiki ne yanzu a abin da za su gare shi. Alhamdulillah da mu ya zaɓe mu ya samu a namu aikin addini, ko kuma kirmaka da ya zama aikin ku shine kashe masu addini, kirmaka kuma kowa zai sami jaza'in abin da yake aikata a nan duniya da kuma a lahira. Sauran al'umma, akwai wasu da suka bani mamaki ƙwarai da gaske. Wani lokacin da ya zama ba ka sanin matsayin ka sai wani abu ya taso. Kun ga wannan.
Abin da ya na baya bayan nan gaskiya tona asirin waɗansu mutane da san suna da zafin tsaye a zuciyarsu ba, sai da suka zaɓi rana suka fito da abinsu. Domin al'ajabi dai wasu ne sani ba, wasu aƙalla ko da wasu mun sani ana mujamala gaggaita a sai, amma yanzu sai suka fito da abubuwa. Sai mu ce to da waɗanda suka ɓoye suna suka yi shammaki ta hanyar rubuce-rubuce, sai mu ce muku shigen abin da Imam Hussein ya faɗa a ranar Karbala, ya ce duk abin da kuka ga ya same mu kuma zai same ku, duka da duka, sara da sara, harara da hatta harara, kuma wallahi haka ya kasance. To kar ku ɗauka shi kenan, duk abin da kuka yi za ku gani. To shi kuma wanda yake shan yaki har yake cewa Allah ƙara, to kai ma mai cewa haka nan ya ka aminta ne irin wannan mutum ya zai ayi kai kuma kaza mu ta mu ta sai mu a tabarkin Allah ne, wai alfahari ma muke. Wani yaji an kashe ƴaƴan mutum uku ya ce ya Allah ƙara. To insha Allah al'azim kai ma zai fuskanto maka da yaran da ka fi so kuma za su mutu ba kuma a shahada kuma a ganyen ka sai ka cika da bakin cikin su. Muke muna alfahari ne da babu jinin su da suka yi. Saboda bai shan ma ta taka tana zuwa. Wasu ba mamaki kuma wasu irin abubuwan da suka riƙe ne ko amma ya abin da zai sami abin da zai gani a nan ba da jimawa ba. Amma mu iyakan iyamu mun ƙoƙari mu ga cewa muna kuma kai akan ƙoƙarin haɗa kan wannan al'umma da kai da ganin mu ga duk wanda ke so mu, sawa'un kaula ka ne biya mana in zai faru da ko shi ne ruwa ko shiri ne mana ko ko ne, in dai shi ɗan uwan mu ne musulmi, muna kallon shi haka ne shi musulmi ne, kuma muna kyautata masa zato, muna fata kuma Allah ya gane da shi. Sauran kuma mutane wanda ba musulmi ba mun zo da su lafiya kuma muna musu fatan alkhairi, kuma za mu ci gaba da irin wannan matsayi insha Allah al'azim. Amma wannan fatan namu wanda kuma yake ganin cewa mu san ba ku ba hankali kuke sa ba, kuma ba za ku taɓa sa hankali ba, dai ko kuna ganin ƙarfin tsiya ne ya tabbatar da kuma ƙarfin tsiya zai wanzar da ku. To amma mu ku kalle mu da kyau, ba ƙarfin tsiya ya taɓa mu ba, kuma ƙarfin tsiya ya yi kaɗan da kawar da mu. Saboda haka ƙarfin tsiyan ku sai dai ku ta sawa, amma ba abin da zai ƙara mana sai ɗaukaka har ya zuwa lokacin da insha Allah al'azim addinin nan zai tabbata daram a wannan ƙasa, a wannan nahiya, kuma insha Allah a wannan zamani, kai insha Allah ma dame. Allah ya nuna mana na shekaru masu zuwa insha Allah al'azim cikin ƙoshin lafiya da yawan arziki. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
Mai gammo girma ya ɓare, girma ya ɓare, mai gammo girma ya ɓare, gammo girma